Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.
Hausatop.com.
Gaba ihu baya gangami wuyar duniya.
Ka san me ya faru jiya yaya? Na yi mafarki wai kaka ka biyo ni da gudu. Eh, kai ka biyo ni da gudu. Ka biyo ni da gudu. Kawai wai gawan da zan yi na ga ba kai ba ne. Za ka ci abinci? Eh, abinci. Ka ci abinci fa. Zan fi ka ƙiba. Zinga tafiya haka. Kai kuma kana rama, ni kuma in yi ƙiba.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Ah, yaya Zainabu. Ga waje ki zauna.
Ina wuce haka? A ai zaman ki.
Ki zauna.
A ai zaman ki mana.
Ki zauna.
Sani da zama. To ke yaya tsayuwa zaki?
Ai wannan firan taku ce ta manya. Bara in je wajen Baffa ya bani labarin mutanen da.
To shi kenan. Sai mun shigo. Kai. Kana jin daɗin garin nan iska? Eh, eh. Sosai? Allah mai iko. Abinci? Abinci? Ruwa, za ka sha ruwa? Bari in kawo maka.
Ina Sani?
Shine yana ɗakin.
Na shiga ne.
Dawo, dawo, dawo. Sani wani lokaci bacci ne nauyi gare shi. Sani! Sani kai! Sani! Zainab! Habiba!
Na'am.
Sani wannan.
To ina ya je?
Sani! Duba shi kai, duba shi. Sani! Sani! Sani!
Sun kashe shi! Sun kashe min shi! Sun kashe shi, sun tafi da gawan shi. Sun kashe.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ga jini a takalman shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ah!
Kaina. Baffa, ina ji a jikina.
Za mu dosa yanzu.
Tarihin rayuwarmu. Ko ni zan iya ba ku abu ƙalilan daga ciki. Ba zan manta ba. Wata rana.
Kin gaji ne? Ni na san kaina, na san ba ta gaji ba.
Dan uwa, ni ka san me yake damuna?
A me ke damun ka?
Ni fa ina ji a raina. Anya ba Safara bace ta kashe malam?
Safana?
Ni ma gaskiya ina jin haka a jikina. Saboda baba ya faɗa min haka. Sanda malam zai mutu sunanta yake ta kira.
Ha? Amma gaskiya in dai haka ne, to watan wata rana in ta gama kashe iyayenmu, kanmu za ta dawo ɗaya bayan ɗaya.
Sai ta gama da mu.
Haka ne fa wallahi.
To yanzu me abin yi?
A abin yi dai ba za mu rasa abin yi ba. Amma mu je ƙarasa kuma me dai za mu tattauna. Amma dai abin dai akwai abin dubawa gaskiya a ciki.
Abin duba.
Sannu mai gida.
Yawwa.
Ya ba da sauƙi. Sannu ko? Hankali, hankali. Isa, ya aka yi?
Baba, me ke damunka?
Habiba,
Umma, me ke faruwa da baba? Me ke damun shi?
ai tun da ba kwa nan, ɗanku bai da kwanciya.
Isa,
Rabi'u,
ina ni Isa?
Sani, gashi nan.
Isa, Ina yake ne?
Baba.
Isa.
Baba.
Hankali, hankali.
Sannu baba. Baba sannu. Sannu baba. A sani ma har ya samu matsala a gurin.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu bai jin magana?
Zama ko? Sannu.
Wato, Isa, abin da nake so da ku, ku sa Allah a ranku, ku sa Allah a ranku.
Baba. Insha Allah baba.
Allah yana tare da ku a duk inda kuke, saboda haka ga ƙarnuwanku nan Habiba, ku riƙe ta, ku ɓata duk irin kulawar da ta kamata, duk irin gatan da take buƙata ku bata, ta samu gata a gurin ku.
Insha Allah.
Kuma abin da nake so da ku, kun san Safara dai ƙanwata ce, amma ba za ta bar mu ba.
Hankali, hankali.
Ba za ta bar mu ba. Abin da nake so da ku, ku tashi ku tafi, ku bar ni, domin idan har ta san kuna nan, kuma kanku ba za ta bar ku ba, ba za ta bar ku ba.
Baba, ba za mu iya tafiya mun bakka ba, saboda in mun bakka waye zai dinga kula da kai?
Isa,
Muna nan muna kula da kai.
Isa, Isa, ku bi umarnin mahaifinku.
Baba, in mun tafi ina kake so mu je?
Insha Allah mama.
Kun ga halin da yake ciki. Duk abin da ya faɗa ku bi umarnin shi.
Insha Allah.
Don haka Allah ya muku albarka.
Amin mama.
Ku tashi ku tafi. Ku tashi ku tafi na ce muku. Yanzu ga shi kai magana babu. In Allah ya yarda, Allahnmu ya fita ta. Ku tashi ku tafi.
Ku tashi ku hanzarta ku tafi, don idan ta san kuna nan,
Eh, ku tafi. Eh. Ku tashi ku tafi.
kashe ku za ta yi.
Baba, ina kake so mu je?
Za ta zo ta kashe ku.
In muka tafi a nan ina za mu je?
Habiba, tashi ku bi su, tashi ki bi su,
Ki yi haƙuri ku bi su.
Ba mu da inda za mu je, Umma.
tashi. Ai mu muka ce muku ku je ku. Hankali, hankali.
Sannu baba.
Ja su ku tafi Isa.
Allah ya muku albarka.
So mu je.
Tashi ki bi su, tashi, tashi.
Ina za mu je?
Allah yana tare da ku.
Babanku bai da lafiya, je ka. Za ka yi mishi bayani, je ka.
Allah ya muku albarka.
Tashi, tashi Habiba, tashi kar ta zo ta same ku kuma a nan.
Maza ku hanzarta ku tafi, ku hanzarta. Ku hanzarta. Allah muku albarka. Allah muku albarka.
Sannu, sannu, sannu.
Ina kike?
Gani nan malam.
Ke ma abin da nake so da ke. Tashi zaki ki tafi ki bi su.
In je kuma ina mai gida?
Kada mu jayayya da ke. Kin san Safari ba ke kanki ba za ta bar ki ba. Abin da nake so, idan kika bi su ko bayan babu raina, sai ki zamo gata a gurinsu.
To, na ji mai gida. Amma dan Allah dan Annabi, ina so ka banni in ganka gani na ƙarshe. In Allah ya yarda zan bi su, amma ba yau ba.
Eh? Sai yaushe za ki tafi? Kada matan nan ta zo.
Gobe.
Ta gama da mu baki ɗaya.
In Allah ya yarda ba yanda za ta yi ta biyo mu zuwa gidan nan.
Kai, gaskiya jikina bai bani ba. Sai na koma gurin su baba, sai na ga cikin halin da suke ciki.
Mama, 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 mama,
Hakuri mu tafi, suka wani kashe mu za su yi.
mama,
Ya haƙuri.
mama, mama, mama.
Ya haƙuri. Ya haƙuri kasuwar sai wani kashe mu za ta yi buba. Ya haƙuri mu tafi.
Mama, mama, mama.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A hanyar mu ta dawowa, yayana Isa ya mutu. Dukanmu duk mun gaji. Tun daga nan ne ban san inda nake ba. Buɗe idona na ganni a cikin nan gidan.
Kun gamu da jarabawa. Girma. Amma ki yi haƙuri. Tunda Allah ya kawo ku wannan gida. Allah ya yarda za mu riƙe ku. Tamfal ƴar wannan gidan. Tamfal ƴaƴan da na haifa zan riƙe. Sannu.
Habiba, ki haƙuri, kin ji? Insha Allah ko zan rasa rayuwata. Na dawo miki da yayanki. Kar ki kullace ni a ranki.
Ɗana, abin da zan gaya maka, kada kai wasa da daman da na baka, domin sai ka auri Zainabu burinmu zai cika. Ɗago min kan shi in gani.
Na ga kina mai kallon sani ne. Kin san shi ne?
Ɗana, abin nema ya samu. Dama shi kaɗai ya rage da shi da ƙanwarsa. Na kashe baban shi, na kashe ɗan uwan shi, na kashe maman shi.
Yayi mamana.
Su kaɗai suka rage in kashe. Amma a wannan lamarin in ya yarda da abin da muke so, to za mu kwance shi kuma za mu ba shi lafiya.
To ga shi a hannu. Sai ki tambaye shi in ya amince.
An gama. An gama.
Ka kwance shi ka biyo ni.
Alaikum.
Alaikum salam.
Nan ku ko?
Baffa, ya na ganka haka?
Baffa, ina Yaya Sani?
Hai ba inda ban je. Tun da garin Allah ya waye.
Na shiga uku.
Na je na je amma ban gan shi. Hakin ga na je rigan Abdul. Na je rigan Kabiru ɗan Zaria. Hai har rigan Haruna na je amma ban gan shi.
Yanzu Baffa me abin yi? Baffa me abin yi? Ba za mu zo mu zauna mu naɗa kafa mu zauna ba. Dole a nemo Sani duk inda yake, Baffa.
Hai haka ne. Ni ma na zo in saka shiri ba. In ɗauki abin da zan ɗauka daga nan ƙara fita.
Baffa, kana gani za a ga Yaya Sani kuwa?
Har in Allah so za a gani. Har in dai yana doron ƙasar nan ba? To ko sai na dawo da shi in Allah yadda.
Baffa, ba kai kaɗai za ka tafi ba, ka daina barin mu a gida, hankalin mu baya kwanta. Don Allah mu tafi tare, Baffa.
Har to shikenan. Mu shiga shiki. Har sai abin da shawara ya ba da. Hai! Wannan mugu, wannan mugu. Haka adabe mu fa. Allah mugu daga yanzu zan ɗau mataki a kanka ba. Duk ma abin da zai faru, ya faru ma kawai.
Assalamu alaikum.
Yaya Zainabu! Yaya Zainabu! Yaya Zainabu!
Na'am, ya aka yi?
Yaya aka yi bakinka ya buɗe har ka fara magana?
Ikon Allah ne, amma ta yadda bakina ya rufe lokacin, to ta hakan kuma ya buɗe.
Sani, dan Allah ka yafe ni. Duk abin da ya faru da kai ni na ja maka.
Kar ki damu. Ai hasali ma a dalilin ki ne na nasarar samun wannan warakar.
To a garin yaya? Ina zuwa. Baffa! Baffa, fito!
Hai menene ne?
Zo ka gani.
Hai Sani? Iko sai Allah. A'a, kai alhamdulillah. Hai Sani ya aka yi bakin kai buɗe ne?
Ai, ba fa sauran labarin ma sai mun zauna zan baka labarin duk abubuwan da suka faru.
Hai Allah mun gode maka.
Zauna, zauna, bari a kawo maka.
Zo, shiga, shiga Zainabu. A shiga a kama shi sabon damu ko? Hai, Sani Sani.
Baka ga halin da na shiga ba lokacin da baka da lafiya. Amma yanzu alhamdulillah tun da ka samu sauƙi.
Haka ne, ai ana so a samu musulmi ya kasance mai ɗaukan ƙaddara alkhairi ko sharri.
Okay.
Ah, da Allah idan ba za ki damu ba, ina so zan yi miki wata magana.
Allah ya sa na sani.
Ah, da Allah, wai me haɗin ki da mugu?
Allah ya kiyaye ni, ban da wani dangantaka da mu. Ba abin da ya haɗa ni da shi. Bari ka ji asalin abin da ya haɗa ni da shi. Ranar na je ɗibo ruwa a rafi, ina hanyar dawowa.
Ya Zainabu.
Ina son ki. Ke ma kuma dole ki so mugu.
Mugu, ba zan taɓa son ka ba. Ba zan aure ka ba don baka da asali.
Ko da ba wannan ne a gabana ba. Ba na bin umarnin kowa. Umarnin uwata nake bi. Ita kaɗai ce nake jira. Abin da ta ce, shi kaɗai za a yi. Sai na mallake ki, ko kin ƙi ko kin so.
Mugu, ba za ka taɓa samun lokacina ba. Ba zan taɓa baka daman da za ka mallake ni har abada ba.
Kin ji na gaya miki. Ko kina so, ko ba ke so, dole ni mugu sai na mallake ki. Umarnin mahaifiyata kawai nake buƙata.
Mugu, ka ji tsoron Allah. Umarnin Allah kawai muke bi, ba ma bin umarnin wani. Kuma mutuwan nan ci take kamar rana. Wata rana za ta zo kanka, mugu. Ka ji tsoron Allah.
Kin ji na gaya miki. Ba a yi wa mugu wa'azi. Dole ki bi abin da na tsara miki. In ko kin ƙi, zan tura ki inda ba a dawowa.
Dama kai ne ka biyo min yarinya na? Ka firgita min yarinya, ka hana min yarinya sukuni? Me kake nema a gurin yarinya na? Eh?
Na ga yarki ce na biyo ta, ina son ta shi sa na zo.
Mugu dan masara, ana goyon ka kana gemu. Sai ka yi haƙuri, wannan zangon ba irin zangon da kuka saba zuwa ba ne. Yarinya na sai mai asali da tarbiyya za ta aura, ba kai ba.
Ban taɓa nema ban samu ba, kuma sai na samu ko ta niƙaƙa. Ni mugu ba a ja da ni, tunda nake ban taɓa jin ɗacin magana mai ɗaci kamar irin wanda kika gaya mu ba. Na gaya miki sai na nemi Zainabu, sai na same ta. Ni mugu za ku ga abin da zai biyo baya.
Ai sai ka yi, yarinya na sai mai asali, ba kai ba wallahi. Ka ga ma tafiya na.
Ke Juma, ina yarki Zainabu take?
Me kuka zo nema a gurin yata? Me kuka zo yi mana a gida? Kin zo da mugun naki ne dan masara, kina goya shi yana yin gemu?
Ke Juma, ki iya bakinki domin babu sani ba sabo a idona. Za ku ba mu auren Zainabu ko sai mutuwa ta fara zagaye gidanku?
Ai dan sunna shine ake ba wa auren ya, shi muke za mu ba wa auren yar mu, ba dan shege ba wanda ba mu san asalin shi ba. Idan kuma yana da uba, a kawo mana uban shi, sai mu ɗauki auren yar mu mu bashi. Domin na riga na bawa baffan Zainabu wasiya, ko na mutu kai ya sake ya aura wa mugu auren Zainabu. Idan ya aura wa mugu auren Zainabu, Allah ya isa ban yafe mushi ba.
To bari in nuna miki iyakanki. Zo mu je ɗana.
Ya yi daidai mamana, abin da ki yayi daidai, ja da mu bala'i ne a garin nan. Ya yi daidai, kin burge ni mamana.
Ka ji abin da ya haɗa ni da shi. Tun daga ranar ya matsa mana, ya hana mu sakewa a wannan rigar. Kuma muka rasa yadda za mu yi da shi. Amma yanzu tun da Allah ya sa ka dawo ka samu lafiya, ka ɗauki Habiba ku bar garin nan, kuma ku bar mu a nan.
Mu tafi ina? Bayan kin san cewa ba mu da kowa duk duniya, ba mu da gata daga Allah sai kuma Baffa da ya tsaya mana. Ba mu da mafita.
Mafita ɗaya ce, shine mu bar garin nan dukanmu.
Amma idan har muna wannan rigar, to ba zai bar mu ba sai ya ga bayan mu.
Za a iya samun fita, amma ki bani daga yanzu zuwa da yamma. Insha Allahu zan zo miki da sakamako mai kyau.
To shi kenan.
Awo, na manta na ta rake ban miki ta yi ba. Bismillah.
Sai da ka shanye.
Kin san rake fa ainihin ta da ƙasar waje ta zo.
To.
Yar Kenya ce.
To ina ke kira haka?
Au, ina ne ma?
A'a, ni ban sani ba, kai ka sani ba, kai ka faɗa ba.
Ikon Allah, me ma aka ce in ce?
Ban tuna ba.
To da Allah tashi zaki yi ki raka ni mu je wani anguwa mu dawo.
Allah ya sa ba nisa, kaga dare ya kusan yi.
A maganan fa nisa akwai nisa. Kawai dai za mu je muna zuwa sai mu sauri mu dawo. Dan Allah ka kice a'a.
To shi kenan. Mu je. Sani, ina ne nan?
Kake da mu nan kusa ne yanzu za mu karasa. A ba mu je mana.
Sani, ka cika alƙawarinka. Zo nan in sa maka albarka.
Sani, ka cuce ni, ka yaudare ni. Sani, ashe dama ba sauna kake yi ba. Sani, zo mu koma dan Allah. Sani, kar ka je wurin ta Sani.
Ai bakin alƙalami ya bushe. Rabi, zo nan in sa maka albarka.
Sani, tashi mana, na shiga uku. Sani! Sani, zo mu tafi.
Hai Sani, ka kyauta kuwa. Hai kuma ka cika jarumi sosai. Hai tun da ka kashe ta, kuma ka zo min da gawanta. Hai ka share min hawaye na. Kuma na gode maka. Haka yanzu an kashe ta. Hata ya ka kashe ta. Bayan kuma ita matsafiya ne ga tsafi sosai.
Wato yadda ake na kashe ta shine mafarki ne, sai na bi yadda na yi mafarkin, to yadda na yi nasara kenan wurin kashe ta.
Ikon Allah. Hato Zainabu fa?
Wato Zainabu na bi mugu da niyan kashe shi, kawai sai ya ciro wani bakin bargo ya jefa mata. To gabaki ɗaya daga nan ban san inda suka yi ba kuma.
Hai wannan shegantaka ne. Ba duhu ne kawai. Ba duhu ne. Suna nan a wurin. Har suna nan. Suna nan.
To yanzu ya za a yi kenan?
Hai ni ina da maganin ba duhu. Ɗan saurare ni. Yanzu za mu tafi. Dawo daga nan.
Allah sarki ya yi Zainabu. Allah ya sa bai kashe ta ba.
Insha Allah tana raye ba a kashe ta ba. Ki kwantar da hankalinki.
Har riƙe wannan kai. Gyara shi da kyau. Har ɗan riƙe min wannan kaɗan ina zuwa.
Kana ji Sani? Idan mun je kusa da wurin ba, a duk abin da na ce a yi, ko me kuka gani, ka ku ji tsoro, ku taho kawai ku biyo ni, ku biyo bayana.
Burin ki ya cika Zainabu. Sani ya kashe uwar mugu. Yau ga Zainabu a hannun mugu. Kwananki ya ƙare. Na ga ƙarshen ki yau. Ni mugu. Ajalinki ya zo.
Mugu, kakka damu da wannan. Ban damu ba dan ka kashe ni. Na ji daɗi masoyina ya kashe wacce ta kashe mahaifiyata. In ka kashe ni yanzu ban da matsala, mugu. Kai mata ka za ta zo.
Ajalinki ya zo. Sai na ga bayanki. Yau kwananki ya ƙare.
Ai Sani ka cika jarumi ba? Haka ga da yanzu an kashe mugu ba? An kashe kuma maman mugu. Haka ga an yi nasara ba? Ha, lallai ka cika jarumi, alhamdulillah.
Ba fa ka san babu abin da ya gagara Allah. Duk abin da aka ce ɗan adam zai yi inda ya riƙe Allah, insha Allah yana tare da nasara.
Haka yake, haka yake.
Baffa, tunda mu ya mutu, ya kamata a yi maganar auren Yaya Zainabu da Yaya Sani.
Kiya mutane shiru. Wa sa bakin ki?
Hai kaga bingel da hankali ba? Wannan magana yayi. Hai lallai yanzu sai mu yi maganan auren naku.
Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.